Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaban Salinga Development Foundation na Nigeria. To, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama ya kuma ba mu iko don aikatar ko kuma in ce aiwatar da wannan aiki da muke yi ƙarƙashin Salinga Development Foundation, wato SDF. A babu shakka, tun lokacin da muka fara siyo abinci muna karyar da farashin har izuwa yanzu, to za mu iya cewa members ɗinmu sun amfana ƙwarai da gaske. Kamar yadda na habarta muku cewa za mu fara daga jihar Kaduna, to alhamdulillahi mun fara. Yanzu kuma za mu leƙa Taraba, sannan kuma mu leƙa jihar Zamfara. Waɗanda suke jihar Taraba, idan kuna so ku yi joining ɗin Salinga Development Foundation, to ga namban Hajiya Fatima Sani, ga shi nan a talabijin ɗinku kuna gani. Sannan kuma waɗanda suke da sha'awar su yi joining ɗin Salinga Foundation a jihar Zamfara, ga namban Hajiya Aisha, ita ce shugaban Salinga Development Foundation na ainihin jihar Zamfara, ga namban ta nan. Already sun riga ma sun fara aiwatar da aiki. Kuma idan muka je Zamfara muka gama, muka je Taraba muka gama da su, ko da ba muka gama ba muka fara, to sannan kuma za mu je Zamfara su ma mu fara, daga nan kuma sai su ci gaba. Kamar yadda members mu na jihar Kaduna suka sani, ana nan ana ci gaba da siyar da abincin bisa arha. Mukan siyi shinkafa ne, sai mu dinga siyar da lokan shinkafan 1,000 ga members ɗinmu waɗanda suka mallaki ID cards ɗinmu. Sannan ga waɗanda suke da sha'awa su yi wannan tafiya, ga namba nan, za ku iya kira na ni kai tsaye ko kuma ku yi min magana ta WhatsApp, wanda zan gaya muku tsare-tsaren da muke bi gurin shiga ainihin Salinga Development Foundation. Sannan kana neman cikakken bayani ma akan ainihin ita wannan foundation ɗin namu, kana iya shiga Facebook kai searching Salinga Development Foundation, to za ka ga mu kuma za ka ga irin aikace aikacen da muke yi. A babu shakka muna godiya ga ɗimbin masu yi mana addu'o'i ga wannan aiki da muka fara. Aiki yana da wahala tsakani da Allah, kuma ba wai kuɗi muke da shi ba, a'a, zuciya ne dai kuma da addu'o'i da kuke, Allah yake agaza mana muke yi. Dan zaka ga a cikin abubuwan da kuke iya gani, ba shinkafan da ka siya ba ne kaɗai, a'a, mukan sa siga, mukan sa menene sunan shi, gashi nan dai kuna gani, ganyen shayi, ban so in kira sunan kamfanin ne, ganyen shayi, mukan sa garin masara na zamani, gashi nan a cikin sachet, mukan sa taliya, mukan sa duka, ga su nan dai a ciki, har da man gyaɗa da magi, duk da na kira suna dai, daddawan zamani duka. So kuma duk abin da mutum ya gani bayan wancan shinkafan da ya saya, to kyauta ce daga ainihin Salinga Development Foundation. A kowane leda misali na 5,000, akan samu kaya da yake ciki kusan na 10,500 ko da 400, ko kuma 9,500 ko da 400, ya danganta abin da Allah ya ciyar da kai. Yawwa, in ka duba kuma ka ga lokacin shinkafa biyar, inda zaka sayi lokacin shinkafa biyar a kasuwa, nawa ne loka biyar? To amma kaga kai 5,000 ka bayar, sannan kuma ga abubuwan da muka ɗan ƙara. So muna fata wayanda Allah ya hore ma suna iya yin irin wayannan abubuwa. Na sani wani zai ce shi ba shi da lokaci. Akwai ƙungiyoyi kusa da kai, ko kuma mu da kaga muna yi, kana iya cewa to Salinga, wannan buhu 5 da na bayar ɗin nan shi kyauta ne, ba na siyarwa ba ne. Fine, alhamdulillah, sai mu ƙara mu ce to ka sai mudu 5, ga kyauta kuma mudu biyu ko uku a kacaccala. Wayansu ma da ba ma abin nan ɗin namu suke ba, su ma suna iya samu, mu ce to ga wannan, wani bawan Allah ne ya ba da kyauta, ya ce a ba da, amma mudu 2 ne ko mudu 3 ko ma gashi, ku yi mishi addu'a Allah ya ji kan iyaye, ko kuma wani buƙata da yake nema gurin Allah, Allah ya bashi biyan buƙata. Wannan ina ganin shi ne. Na tabbata a cikin masu kallon mu akwai wanda za su iya yin wannan aiki. Wani ma zai iya cewa ga buhu 10, Salinga, a je a taimaka ma al'umma da makamantansu. Wani ba shi da lokacin. To muna fata duk wanda ya ga wannan rahoton mu ya zama kuma zaburarwa ne ga sauran ƙungiyoyi, su ma su daure su yi haka. Kar ka ce sai kana da kuɗi za ka yi haka. Wallahi ko baka da kuɗi, in dai ka gaya ma Allah za ka yi, to in Allah ya so yadda za ka yi. Mu ba ɗin ba muna da shi ba ne, amma dai mun sa za mu yi ne, kuma Allah yake taimakon mu muna yi. Da fata Allah ya datar da mu. An riga an san irin halin da ake ciki yanzu. Babu abu wanda yake da amfani yanzu a wurin mu ya mu iri na talaka irin ka, talaka irin Ciyarwa, kuma Allah na son a ciyar dan shi. To muna fata wannan abu da muke, Allah ya sa muna yi dan shi ɗin ne, kuma sanadiyan shi ya warware mana dukkan wayansu matsaloli da damuwa da muke fuskanta a rayuwarmu. Da fata Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.